Mun ga yadda aka yi illa a wurare daban-daban, abin ya zama tarihi, ba a yi komi ba, kamar irin su Janar Alkali da sauransu. To ba ma son wannan ya zama irin abin da aka saba yau da kullum, domin yin haka zai rinka ba mutane damar su fara tunanin su ma in an musu rama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Habibu Ruma, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya wadda take ƙoƙarin samar da kyakkyawan shugabanci a Najeriya, wadda a turanci ake kira Struggle for Good Governance, SGG a taƙaice. Ina son yi amfani da wannan dama in yi ma ɗaukacin al'ummar musulmai a duk inda suke a faɗin duniya barka da sallah, da kuma fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, kuma da fatan Allah shi ƙara ara mana rayuwa a wasu shekaru nan gaba mu ƙara azumta watan Ramadan, mu yi amfani kuma da dukkanin ayyukan alkhairi da darasi da muka koya a cikin wannan watan. Allah shi ba mu iko da dama na ci gaba da su har bayan Ramadan ɗin. Ina son yi amfani da wannan dama a miƙa saƙon ta'aziyya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, na rashi da ya yi na mahaifiyarsa Hajiya Safara'u Umar Radda. Muna fatan Ubangiji Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna Firdaus ita ce makoma a gare ta. Su kuma 'yan uwa, 'ya'ya da aminan arziki, musamman shi Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, muna fatan Ubangiji Allah shi ba shi juriya da haƙuri na wannan babban rashi da aka yi. Abu na biyu, muna son mu yi kira ga dukkanin hukumomi. Mun ga abin da ya faru a garin Uromi da ke jihar Edo, wanda aka kashe al'umma, aka yi musu kisan gilla. Al'ummar mu da suka taso daga garin Fatakwal da za su zo garuruwan su a arewacin Najeriya domin yin bukukuwan sallah kamar yadda aka saba, suka haɗu da wasu mutane marasa kishi masu ƙoƙarin suka kullum sun farraƙa Najeriya, waɗanda ke adawa da zaman lafiyar Najeriya, suka yi musu kishin gilla. Duk da cewa mun ga shugaban ƙasa da kuma ita kanta gwamnatin jihar Edo ta yi hidda takardu wanda suka nuna cewa suna sane da abin da ya faru kuma suna sama akan wannan abin don su ga cewa sun yi abin da ya kamata. To fidda takarda kaɗai ba zai wadatar ba. Muna kira ga hukumomi a duk inda suke na jami'an tsaro da gwamnatoci, duk wanda ya shafi wannan abun ya tabbatar da cewa duk wanda ke da hannu a cikin wannan abun, ba ma waɗanda suka aikata ba, waɗanda ma ke da hannu a ciki, a tabbatar da cewa an kama su kuma a tabbatar da hukunta su, kuma a yi ƙoƙarin yaɗa hukuncin da aka yi musu domin ya zama izina ga mutanen da ke da irin wannan tunanin, domin wannan abu yana da matuƙar barazana ga kasancewar Najeriya ƙasa ɗaya da kuma ita kanta zaman lafiyar Najeriya da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka muna kira ga hukumomi su tabbatar da cewa an yi hukunci kuma da gaugawa, kar ya zamanto a rinƙa irin shari'an da ake a Najeriya a ɗebi shekaru ana yi. Mun ga yadda aka yi illa a wurare daban-daban, abin ya zama tarihi, ba a yi komi ba, kamar irin su Janar Alkali da sauransu. To ba ma son wannan ya zama irin abin da aka saba yau da kullum, domin yin haka zai rinka ba mutane damar su fara tunanin su ma in an musu rama. Muna kira ga hukumomi don saboda kada wannan ya faru, a yi ƙoƙarin tabbatar da cewa an hukunta wa'annan bayin Allah waɗanda suka yi wannan abu, su kuma waɗanda Allah ya kawo ƙarshen kwanansu sanadiyyar a wancan mugun aiki na wa'ancan mutane, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce Firdausu makoma a gare su. ‘Yan uwansu kuma da amanan arziki da 'ya'ya da mata, Ubangiji Allah shi ba su haƙuri da juriya. Assalamu alaikum.